Mutumin da ke iƙirarin shi ne Darakta Janar na PFIPC, Yarima Ademola Adeniyi, ya bayyana cewa ba shi da cikakken ƙwarin gwiwa kan binciken da Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta ICPC ke gudanarwa kan rikicin da ya dabaibaye majalisar. A wata hira da ya yi da manema labarai a ranar Litinin, Adeniyi ya ce hanyar da ta fi dacewa wajen gano gaskiya ita ce kafa kwamitin bincike mai zaman kansa. Ya ce gwamnati ba za ta iya gudanar da bincike kan kanta ba, yana mai tambayar ko ICPC za ta iya tuhumar shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa, Femi Gbajabiamila, yana mai cewa hakan ba zai yiwu ba. Sai dai ya yaba wa Shugaba Tinubu bisa kafa kwamitin bincike, amma ya jaddada cewa kwamitin mai zaman kansa ne kaɗai zai tabbatar da adalci da gaskiya. A halin yanzu kuma ana sa ran Adeniyi zai gurfana a gaban Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja a ranar Talata domin fuskantar shari'a kan lamarin.
Amurka ta fara samun martanin ƙasashe game da matakin Donald Trump na fara karɓar haraji a mashigin Hormuz, a wani yanayi da ake ci gaba da kai wa juna hare-hare tsakaninta da Iran har zuwa asubahin yau Talata. Tun a jiya Litinin ne Donald Trump ya sanar da shirin fara karɓar harajin kashi 20 kan duk jiragen dakon kayan da ke ratsa mashigin Hormuz, kodayake cikin sauri Iran ta ja kunnen Amurkan game da wannan mataki, inda ta ƙara nanata cewa Washington ba ta da hurumin yin katsalandan a lamuran da suka shafi mashigin, wanda ba ta da alaƙa da shi. A gefe guda, Shugaba Lula Inacio da Silva na Brazil, wanda ya bayyana matakin da kama-karya, ya ce Trump ba shi da bambanci da 'yan fashin teku, yana mai cewa akwai mamaki matuƙa ƙasashe irin Amurka da suka jima suna yaƙi da fashin teku, kuma a yanzu su zama su suke aikata laifin. Rikicin kan mamallakin mashigin Hormuz ya zama abin da aka fi mayar da hankali a kai tsakanin Amurka da Iran a wannan yaƙi nasa da aka faro tun a ƙarshen watan Fabrairu, kodayake an samu tsagaitawa bayan yarjejeniyar da ta shiga tsakaninsu gabanin sake dawowar yaƙin a makon jiya. Ko a daren Litinin wayewar garin yau Talata, Amurka ta farmaki yankuna da dama a cikin Iran, inda aka jiyo ƙarar fashe-fashe a tsibirin Kish da Qeshm da kuma Bushehr da Bandar Abbas. A gefe guda, Iran ta kai hare-hare kan manufofin Amurka a Kuwait da Bahrain, baya ga wani jirgin Amurka a Gabas ta Tsakiya. Haka zalika, an jiyo yadda Jordan ta sanar da tare wasu makamai masu linzami huɗu a wani yanayi da kowanne ke jan tunga wajen alwashin ci gaba da kai hare-hare. Kodayake wasu bayanai sun ce duk da wannan ana kuma ci gaba da tattaunawa a gefe guda, cike da fatan dawowar tattaunawar ɓangarorin biyu. Wasu bayanai da kafofin yaɗa labaran Amurka suka fitar sun ce tuni Trump ya aike wa majalisun ƙasar sanarwar cewar Pentagon za ta dawo kai hare-hare Iran a wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 10 ga watan Yuli, wato kwanaki 3 bayan dawowar hare-haren ɓangarorin biyu.
Rikici tsakanin Amurka da Iran na ci gaba da ƙamari yayin da Bahrain ta zargi Iran da kai hare-hare da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa, tana mai cewa an yi niyya ne kan fararen hula da ƙadarorin Amurka. Bahrain ta ce dakarunta sun yi nasarar kakkaɓo wasu daga cikin makaman da aka harba, yayin da Iran ta ce hare-haren nata sun nufi sansanonin sojin Amurka da ke Bahrain. A gefe guda, an ji fashewar bama-bamai a yankunan kusa da mashigin Hormuz, inda rahotanni suka ce mata biyu sun mutu sakamakon hare-haren da ake dangantawa da Amurka. Iran ta kuma yi barazanar ci gaba da kai hare-hare kan sansanonin Amurka da ke Qatar, Bahrain da Oman, tare da gargaɗin jiragen ruwa da ke wucewa ta mashigin Hormuz. Sai dai Amurka ta dage cewa mashigin na ci gaba da kasancewa a buɗe domin zirga-zirgar jiragen ruwa.
'Yan tawayen Houthi masu samun goyon bayan Iran da dakarun gwamnatin Yemen sun sake fafatawa a ranar Litinin, inda ɓangarorin biyu suka kai wa juna hare-hare masu tsanani. Rahotanni sun ce dakarun gwamnatin Yemen da ke goyon bayan Saudiyya sun kai hari kan filin jirgin sama domin hana wani jirgi da ake zargi na ɗauke da wasu manyan jagororin Houthi sauka, bayan dawowarsu daga ta'aziyyar wani babban jami'in Iran. Gwamnatin Yemen ta ce jirgin ya shiga sararin samaniyar ƙasar ba tare da izini ba, yayin da ɓangaren Houthi ya tabbatar da cewa jirgin ya sauka lafiya. Bayan harin, mayaƙan Houthi sun mayar da martani tare da yin barazanar ci gaba da kai hare-hare kan gwamnatin Yemen da kewayenta. Masu sa ido na ganin wannan shine mafi munin rikici da ya sake barkewa tsakanin ɓangarorin biyu tun bayan yarjejeniyar tsagaita wuta da Majalisar Ɗinkin Duniya ta jagoranta a shekarar 2022. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da shirin kakaba harajin kashi 20 cikin 100 kan jiragen dakon kaya da ke bi ta mashigin ruwan Hormuz, yana mai cewa matakin na da nufin samar da kariya ga zirga-zirgar ruwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana jiran ƙarin bayani daga gwamnatin Amurka, tare da jaddada cewa babu wata doka ta ƙasa da ƙasa da ke baiwa wata ƙasa ikon tilasta biyan kuɗin wucewa ta mashigin ruwa na duniya. Mashigin Hormuz na daga cikin muhimman hanyoyin safarar man fetur da kayayyaki a duniya, kuma duk wani sauyi da ya shafe shi na iya yin tasiri ga tattalin arzikin ƙasashe da kasuwancin duniya.